Dan mukan samun da ya zamanto gwamnati wanga da ya kama, wadda mun samu sauƙi a cikin kamun shi. Don inda ba shi ne ya kama ba, da yanzu babu cikin ƙasar ga kwata-kwata. Dan akwai wani lokaci da mun ka zamna nan na ko bayan gida za ka na hitilar ka sai ka kame ta ka kumshe dan ka a ga lumière ta fitila a zaka a tona maka asiri. Amma alhamdulillah, yau da Allah Ubangijinmu wa ta'ala ya sa Abdurrahman Tchiani ya kama iko, to wallahi sai mu ce walillahi alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ƙara mu Tchiani iko, Allah ya ƙara mai daraja, Allah ya ɗaga tutan nan tashi ta Nijar sama. Mun gode, mun gode, Allah ya ƙara mu Tchiani albarka. Da ba a hana ma motunan nan yawo ba, to da yanzu ba wai mutum ba, komi ba a samu cikin wangar wahi namu. Mu hana motuna yawon nan da aka yi ya tuha mana asiri. Kai, alhamdulillah, wannan abu muna son a ƙara ba nan ta cikin jihar Abala ba, muna son duk Nijar gaba ɗaya ce an hana ma moto yawo don saba a samu kwanciyar hankali. Saƙon da aka gare mu wai zuwa da gwamnati, wallahi akwai ya aiko mana soja, amma a ƙara, don akwai soja wani bi ana kira, in an ka yi kira suka zaka, muna ganin kamar akwai sassakaci, ba su ida.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. A yawmul ithnaini, yau landi ce, Litinin 21 ga wata na 11 na Musulunci, Zulqa'ada, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 19 ga wata na 5, Mai, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun saurari bayani daga wannan dattijo mai albarka. Domin Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wala yunabbi'uka mislu khabir. Ba wanda zai baka labari kawan mai labari. Kun ga wannan bayan Allah suna matuƙar godiya da addu'a da fatan alkhairi akan namijin ƙoƙarin da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP take yi ƙarƙashin jagorancin mai girma Général d'Armée, Président de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani. Kaga lattizo da kansa ya nuna ma duniya cewa sun gode ma Allah da ya kawo musu wannan mulki. Domin a baya baka isa ba ko da ban ɗaki za ka tafi da ainihin fitila. Kun dai ji daga bakinsa. To yana daga cikin abin da zai nuna siffarka ta asali ta kasancewa ka tataccen munafuki wanda bai da buƙatar ci gaban ƙasar Nijar da talakawan Nijar, ya ce akwai matsalar tsaro a Nijar. Wallahi, tun daga shekara ta 2023 zauke yau, duk wanda ya tako ƙafarsa ya shigo Nijar, in dai musulmi ne na ƙwarai, mai tsoron Allah, mai tsoron haɗuwarsa da Allah, wallahi sai ya tabbatar maka cewa Nijar ta canza. Ta fara sauya siffa ta kasancewa Nijar sabuwa. Domin kai da kanka za ka ga ci gaba a ƙasar Nijar. Amma abin da ke baka mamaki kuma ya baka tausayi akan waɗannan mutane waɗanda ke zamne, dukkan dokokin da hukuma ta ɗauka domin kare mutuncin ƙasar Nijar da talakawan Nijar, sai sun ce ba a yi daidai ba. Za su hito da siffa kamar su Nijar suke so, talakawa suke so, amma a cikin zuciyoyinsu akwai tsatsa.
Wadda Allah kawai ya san abin da suka ɓoye na sharri a cikin zuciyoyinsu. Daidai da motunan nan da hukuma take sanya wa doka, a yanki kaza kar a hau moto, a yanki kaza kar a hau moto, domin da hukuma ta tsinkai masu motuna cikin daji ta san 'yan ta'adda na. Sai kaga sun fito suna magunguna, an hana wa mutane hawan moto. Bayan Allah nan waɗanda suka yi juyin mulki da su da jami'an tsaro FDS su ne wake ba da rayukansu don ceton ƙasar Nijar. In wani abu ya taho sun da sai ya ƙare da su sa'an nan shi kawo ga talakawan Nijar. Yanzu saboda girman Allah ba za ka yi musu adalci ba? Kana zamne kawai cikin ɗaki ka kafa kyamara kawai da mai girma shugaban, bayan ka ci abinci, ka kwashi abinci, ka zama gangakkare, shi kenan sai ka to kana ɓangare kaza babu tsaro, iko ba su yi kaza ba, su yi kaza ba. Kaga wannan matuƙar rashin adalci a cikin rayuwa. Kuma abin da zai nuna ma mutane siffarka ta asali ta cewa kai munafuki kake. Kuma abin da zai nuna ma mutane fuskarka ta asali cewa kai baka kishin ƙasar Nijar. Yanzu za a iya kamanta Nijar ki yanzu da Nijar ki baya, iri yanda ta'addanci yake kai kawo a cikin Nijar, ake kashe bayan Allah, ake cin mutuncin bayan Allah. Yanzu akwai shi? Ashe ba za ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya ba? Ashe ba za ka ji tsoron Allah kai ma kanka adalci ba? Domin abin da duk kake faɗa na alkhairi ko na sharri, Allah yana rubutawa, kuma wallahi sai a yi maka hisabi. Da haka tun daga nan duniya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ka yi ƙoƙari ka yi ma kanka hisabi akan magungunan da kake faɗa nan da can, wallahi tun kafin Allah ya maka hisabi. Saboda haka jinjina ta musamman da ban girma da addu'a da fata alkhairi ga jami'an tsaronmu na Nijar. Muna baya gare ku 100 bisa 100, kuma muna muku addu'a dare da rana, domin mun san irin namijin ƙoƙarin da kuke yi domin tsaron ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Kun yarda ku ba da rayukanku don ku ceci talakawan Nijar. Da haka babu abin da za mu yi muku illa addu'a. Dukkan mai kishin ƙasar Nijar wanda ke son Nijar ta ci gaba, wallahi yana baya gare ku kuma yana muku addu'a 100 bisa 100. Muna yi a bayyane, muna yi a ɓoye, muna yi a cikin dare. Kai babu iya lokacin da Allah kawai a shaida wanda ba mu yi muku addu'a. Saboda mi? Saboda ƙasar mu ta zamna lafiya. A kwana lafiya, a tashi lafiya. To Allah ka ci gaba da taimakon jami'an tsaronmu na Nijar. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'armée, Président de la République du Niger. Akwai yabo mai yawa wanda talakawan Nijar suke yi akan wannan bawan Allah, na ganin sauyi da ci gaba da aka kawo a ƙasar Nijar. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafe sa, Allah ya kiyaye mana shi, Allah ya kare mana shi daga sharrin masu sharri. Maƙiya, ku ci gaba da haushi. Ba abin da haushin ku zai ragewa ga ƙasar Nijar. Lalakun magungunan ku da zage-zage da faɗin munanan kalamai, babu abin da zai mai da ƙasar Nijar face yanda Allah ya so haka ƙasar Nijar take kasancewa. Babu abin da kun ka iya, za ku kwana da baƙin ciki, za ku tashi da baƙin ciki, za ku ini da baƙin cikin ganin Nijar ta ci gaba, domin kainuwa ce da sha Allah. Saboda Allah ka tsare mana ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki jami'an tsaro da suke kai kawo suna sintiri suna gadin al'ummar Nijar da ƙasar Nijar. Allah ka taimake su akan maƙiya, Allah ka taimake su akan maƙiya, Allah ka ƙarfafe su. Duk inda maƙiya suka ɓuya, Allah ka bayyanar da su. Duk inda maƙiya suka kitsa suka gina ramu, Allah ka zumbuga maƙiya a cikin waɗannan ramu. Duk inda jami'an tsaron mu suka kai farmaki, Allah ka ba su nasara. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin ruwan sama da rashin lafiya, Allah ka nisantar da shi daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.